Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Illolin istimna'i wato masturbation ga ma'aurata da kuma hanyoyin guje musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyon insha Allahu za ku ji jerin illoli da ke tattare ga masu aikata istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan. Biya wa kai buƙata ta hanyar yin istimna'i wato masturbation da Turanci ko kuwa istimna'i ɗin da harshen Larabci, yana nufin duk wata hanya da mutum zai bi don ya samar wa kanshi biyan buƙata, wato zubar da maniyyi ba tare da saduwa tsakanin jinsin mace da namiji ba. Tarihi ya nuna cewa masturbation ya samo asali ne tun zamanin Annabi Lut, lokacin da jama'an wancan lokacin suka shiga cikin bala'in luwaɗi a tsakaninsu. Matsalar da ta zama ruwan dare gama duniya tsakanin mata da maza marasa aure, wani lokacin ma har da masu auren. Masana a fannin kiwon lafiya a mataki daban-daban sun sha gwagwarmaya wajen yaƙar wannan ɗabi'a a tsakanin al'umma, lura da ire-iren illoli da wannan al'ada ke tattare da shi ga zamantakewar ma'aurata da kuma lafiyarsu. A likitance, masana sun bayyana cewa istimna'i ba za a kira shi da suna ciwo ba, haka kuma babu takamaiman maganin da zai kawar da wannan al'amari kai tsaye, illa canja ko sauya tunanin jama'a, musamman waɗanda suka rigaya suka afka cikin wannan ɗabi'ar. A bisa kula da illolin da wannan al'adar zai iya yi ga rayuwar bil'adama, masana sun bayyana wasu daga cikin illolinsa baya ga haramcinsa a addinin Musulunci da ma na Kiristanci kamar haka. Illar istimna'i ga lafiyar bil'adama. Masana a fannin kiwon lafiya sun bayyana cewa duk sanda bil'adama ya fitar da maniyyi, wahalar da jiki kan yi na daidai da gudun kilomita 13. Wasu na iya wannan ɗabi'ar sau uku ko fiye da haka a yini ɗaya. Kun ga a nan dole matsaloli su biyo baya kamar ciwon jiki da shanyewar hannaye da kuma rama da rashin kuzari. A bisa wannan dai, masanan sun tabbatar da wannan ɗabi'ar na ruguza ɗaukacin tsarin jikin bil'adama. Masanan har ila yau sun bayyana cewa wannan ɗabi'ar kan jawo ciwon zuciya ga mai yinta, yakan jawo rashin ƙarfin gaba. Duk mai wannan ɗabi'ar yau da gobe zai rasa ƙarfin gaban shi kwata-kwata. Har ila yau an tabbatar da cewa duk mai ɗabi'ar lallai ne sai ya kamu da cutar sanyin mara wato gonorrhea, wanda kan iya illata shi. Illolin istimna'i ga zamantakewar ma'aurata yana iya haifar da ƙiyayya da zargi tsakanin mata da miji. Duk ma'auratan da ɗaya daga cikinsu ke wannan ɗabi'ar, to tabbas ba zai iya gamsar da ɗaya ba ta hanyar jima'i. Misali, idan miji ya fita aiki ya bar matar shi a gida sai ta yi istimna'i, idan ya dawo aiki yana buƙatar ta da jima'i, ba za ta kula shi ba, saboda ita ta riga da ta zubar da sha'awarta. Haka zalika namijin, kuma ko da jima'i ya kasance tsakani, to za a samu matsalar rashin jin daɗin saduwa saboda waccan ɗabi'ar ta gusar da sha'awar aboki ko abokiyar saduwa. Masana sun ƙara bayyana cewa wannan ɗabi'ar a bisa bincikensu kan iya hana haihuwa. Ya tabbata cewa namiji ba zai iya samar da ciki ba har sai an samu kashi 60 zuwa 70 cikin 100 na yanayin maniyyi, na 'ya'yan maniyyi, wanda kuma 'ya'yan maniyyi ba za su kammala hakan ba sai mutum ya kasance lafiyayye kuma mai kuzari, wanda duk mai wannan ɗabi'ar ana iya samun shi ko samunta da ƙarancin kuzari, wanda hakan na iya hana su haihuwa. Shawara ta yadda za a iya guje wa ɗabi'ar yin istimna'i. Da farko dai, in mutum ya tsinci kanshi cikin wannan ɗabi'ar kuma yana buƙatar dainawa, to sai ya ƙudurta a cikin zuciyarsa cewa zai daina.
Saboda ɗabi'ar na da matuƙar wuyar dainawa muddin ta yi wa mutum katutu a zuciyarsa. Mutum ya yi ƙoƙarin yin aure, idan da hali ka daina kaɗaita a ɗakinka ko gidanka, ka riƙa shiga mutane, domin mafi yawa kaɗaita ke sa wasu mutane yin wannan ɗabi'ar. Sannan kuma a guji shan ƙwayar da za ta tayar da sha'awar jima'i ko cin wasu kayayyaki da idan an ci su zai motsawa da mutum sha'awa. Haka kuma a guji yawan kallon ababen da zai tada sha'awa, hoto ko bidiyo, kana a guji yawan zantuttukan batsa. Haka kuma a yawaita jin karatu ko wa'azi ko da yaushe, domin hakan zai taimaka wa mutum ganin ya daina wannan ɗabi'ar. Idan aka kiyaye waɗannan abubuwa, insha Allahu, cikin yardar Allah, mai yin wannan ɗabi'ar zai iya dainawa. Allah ya sa mu dace, amin. A yi ƙoƙari a tura wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.